Kulla halin masu kallo da sauraro, na tabbatar suna sane ta waɗansu kafafen yada labaran ma banda namu cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato yau ya kawo ziyara Kanon Dabo, Jallabar ban Hausa.
Lalle yaro ko da
ka zo wai an fika, domin farautar wani hanshaki jigo a cikin tafiyar siyasar Najeriya, ba mata jihar Kano gaba ɗaya ba. Wannan ko ba wani bane illa mu ce muku tsohon gwamna wanda ya yi shekaru 8 a jere, sannan kuma ya zo ya yi ministan ilimi a wannan ƙasa ta mai tarin albarka, kana kuma ya zo ya yi sanata na wato Kano Santaral, Kano ta tsakiya kenan ko a zone zone da aka karkasa, shine mai girma Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. To domin jin yadda tattaunawar ta kasance, saboda mun bar wakilinmu Malam Abba Dogarai da kuke ce ma
Abba Lafazi.
Abba Yakubu Dogarai yana ce shi ya wakilci wannan gidan rediyo na Muhasa a gidan Sardauna domin gabatar mana da yadda al'amura suka kasance. Kafin mu fara gabatar da shirye-shiryenmu, bari mu ji, domin ban sani ba ko ya yi hira da wasu daga cikin jigajigai, don kan mu samu su kubce mana. In ya so Allah bashi daga bisani za mu zo mai sharhi mai kuma fashin baki dangane da yadda abin ya kasance. Malam Abba, kana tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaika salamu rahmatullah. Yaya aka wuni cikin cikumur da?
To alhamdulillah, daga nan dai fadar Mundabawa, gidan a tsohon sanatan Ibrahim Shekarau, wanda tuni shugaban jam'iyyar APC da tawagarsa suka halarci wannan gida, wanda ya sami haɗi da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma shi ma tawagarsa da kuma sauran jigajigai na jam'iyyar PDP wanda suka tsaya haɗe da Sanata Bello Hayatu Gwarzo da kuma Malam Salu Sagir Takai da kuma sauran 'yan jam'iyyar APC wanda suka haɗa da akwai na hango Hajiya Shatti da wata cikin jam'iyyar APC da kuma sauran jigajigai dai na gidan Malam Ibrahim Shekarau, wanda wannan taron ya gudana cewar shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya zo da kokon bararsa na cewar a Malam Ibrahim Shekarau da tawagarsa su yi azama domin shiga jam'iyyar APC. Wannan abin ya kawo shi jihar Kano har ya zo wannan abin.
To alhamdulillah, dama ai an daɗe ana ta faɗa, ana ta raɗe raɗin cewar hakan za ta kasance. To kuma yau Allah ya tabbatar da ita, tunda wato wannan ziyara har sun zo sun kawo ta da kuma jigajigai. To ban sani ba ko kafin su fara tattaunawa ko baka samu damar shiga ainihin ɗakin da ake zaunawa gudanar da wannan al'amari. Cane ban sani ba Malam Abba ko ya samu damar shiga cikin ɗakin da waɗannan jigajigai suke tattaunawa domin muka ɗan naɗo mana, wato mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da suke faɗa.
Yake yanzu lokacin da muka samu saduwa da kuna wannan a shiri, duka dai an ma gama duk abin da za a yi, shi shugaban jam'iyya ya fita da tawagarsa, shi kuma malam ya koma ciki ma, wanda tuni al'umma yanzu sun fara fitowa daga wannan gida.
To kafin sannan baka samu ka tattauna da shi kamar mai magana da wato yawun Malam Shekarau ba, ko kuma mai magana a madadin da yawun jam'iyyar wato PDP, shi wanda ake ce ma Kabiru BBC?
Mun yi magana da su, sun ce da yake ba sa cikin kasuwa, sun ce za su yi taron manema labarai zuwa insha Allah gobe, wanda za su fayyace duka inda aka tsaya, wanda shi kansa a jawabin Malam Ibrahim Shekarau na naɗo wanda na turo daga can ɗazu, wanda yake magana cewa shi duk wanda ya zo kawo kokon bara wurinsa na cewar da shiga jam'iyyarsu, to abu biyu suke dubawa. Suna so a yi masa adalci, kana kuma sai ya zauna da majalisar shura ya ji inda aka dosa, sannan daga baya su fitar da sanarwa in za su shiga wannan jam'iyya. A cikin jawabinsa aka yi magana.
To amma Malam Abba, na ishe ka da tambaya irin tamu ta kwakwafi ta 'yan jaridu ta kwakwa. Yaya kaga alamun fuskokin wato su magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau? Sun yi lale marhabin da wannan tawaga ta shugaban jam'iyyar APC na ƙasa? Su kuma daga ɓangaren jam'iyyar shugabanci na jam'iyyar APC ta ƙasa, wannan tawaga da suka zo su ma yaya ka gani, tunda an ce alamar zuciya wai an ce a tambayi fuska ko?
Wani abun burgewa a hajiya, wato shi kansa Malam Ibrahim A cikin jawabinsa ya yi wani zarwance irin na siyasa wanda ce a jira su, amma daga ƙarshen jawabinsa ya ce fa Kano first. Su duk abin da zai zama Kano ita ce farko.
Taken Abba kenan.
Al'umma wanda magoya baya suka nuna farin ciki, wanda aka ce ai tun daga wannan lokaci an gama.
An
ya amsa ma zai shiga jam'iyyar APC.
To alhamdulillah, wato aikin gama ya gama kenan, tunda dai ya bi sahun Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan Kano, ya ce Kano first. To ai kuma kowa ma in dai kai dan Kano ne, mai kishin Kano ne, kaji an ce Kano first, kai ma ai magana ta ƙare kurin kus, ƙarshen zance kenan.
To wataƙila ko tambayar da zan yi Mala Abba.
To madalla, ga na hukuma yana son zai jefo maka wata tambaya.
Mala Abba.
To Mala Abdullahi.
Ka ji cikakken jawabin shi shugaban jami'ar APC na ƙasa baki ɗaya. Me za ka iya bayyanawa game da bayanan da ya yi ko kalaman da ya a gidan Sardauna? Me za ka ci game da bayanan da ya kaɗan a bakinka? A bakinka, a bakinka yau.
Shugaban jam'iyya ya ce abin da ya kawo su wannan gari, sun tabbatar da cewa a tsohon sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau mutum ne jajirtacce, irin su a bar su a wata jam'iyyar ba su dawo jam'iyyar da za ta kawo ci gaba a ƙasa ba. Tabbas an yi ganganci, shi yasa ma suka yi tattaki domin zuwa su kama kokon bararsu domin shiga wannan jam'iyya ta APC, kuma da alkawuran cewar a yanzu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akwai ayyuka da yake kawowa arewacin Najeriya, musamman nan jihar Kano, wanda za a rabauta da shi. Shi yasa ma suke ƙaunar Kano, suke ganin Kano ita ce za su fara sa a gaba a kakar zaɓen shekarar 2027.
To gidan Sardauna na san gida ne babba. Shin yaya magoya baya sun cika gidan, waɗanda watakila suna da niyyar amsa kira ga shi Sardaunan cewar idan ya yadda zai koma wata jam'iyyar kamar za su biyo shi? Yaya kaga gidan yake?
Malam Abdullahi, ni kaina da na zo an ce ƙarfe 2, sai 2 da wani abu na zo, da kyar na shiga na samu na shiga. Saboda maganar da ake yi, wannan taron wai taro ne na kawo kokon bara, ba ma taro ne na karɓar sa shiga jam'iyyar APC ba. Gaskiya tun daga bakin titin a runabout din shi mun dubawa, tun daga nan al'umma ne har cikin gidan a shi tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau. Al'ummar Malam Ibrahim Shekarau sun karɓi wannan abu, tun da yadda na ga kowa cikin faran-faran da annashuwa da walwala.
To madalla, mun gode Malam Abba, bari mu ƙyale ka kaɗan tsahirta ka huta, inda buƙatar mu sake neman ka za mu lalibai ka. Malam na hukum, Malam Bello Zaki, an dai ce wai tarin rumfuna ba shine kasuwa ba, amma tarin jama'a shine kasuwa. Kuma an ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi, to tabbas ko shakka ma kakkai tantama zai ɗauki takalma. To Ubangiji Allah ya ji shi mu alkhairi. Bari mu dawo teburin yin sharhi. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, yaya kuke ganin, Malam na hukuma, bari mu fara da kai, yaya kake ganin wato alamun, tunda an ce so muso mun hauka zub da yau, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yaya kake ganin Juma'a da za ta yi kyau ta fara Laraba kenan, tunda ai yau daman Laraba ta ba ranar samu.
tun daga Wato dama dai gaskiya tun a shekarun jiya aka hango hotunan shi mai girma Sardaunan Kano tare da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya karaɗe wato shafukan sada zumunta. To wannan ana ganin kamar dama shi mai girma shugaban kasa ya fara zama da mai girma Sardauna kafin shugaban jami'a ya zo Kano. To da tunanin da wasu suke shine idan mai girma shugaban jam'iyya ya zo a yau, Sardauna zai koma jam'iyyar APC. Ta dama bisa al'adar Sardauna bai cika yanke hukunci akan irin waɗannan bukace-bukace da ake kama masa ba, yana ba masu ruwa da tsaki dama a zauna a tattauna. Kuma dama daga baya bayan nan yan shekarun nan ya kafa hukuma da ake ce mace majalisar shura, wanda a kanta ake samun shawarwari na me zai tafiyar a gidansa. To abin da ke faruwa shine, Hajiya, siyasar Kano yadda take dama, kusan za a iya cewa jagorori manya-manya a Kano guda biyu ne. Bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sai shi mai girma Sardaunan Kano. Kusan su ne za a ce suna da gida na siyasa wanda za ka iya cewa gida zaunannen gida. In kika duba tun lokacin da bayan Sardauna ya dan zauna a jami'ar NNPP, ya samu takara, amma takarar bata yiwu ba ta sanata. Daga baya mai girma Atiku Abubakar ya janye shi ya koma jami'ar PDP, aka yi zaɓen 2027, wanda Sardauna bai zauna a gidan ba, wanda aka ba wa takarar sanata Kano ta Tsakiya din aka ba wa Rufai Sani Hanga, kuma ya samu nasara akan wannan kujera ta Sardauna wanda ya bari. To tun daga wani lokaci bana jin an taɓa siyasa gida ɗaya an zauna ko a jam'iyya da mai girma Sardauna da shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, wataƙila saboda bambancin siyasa ko kuma bambancin aƙida da ra'ayi da sauransu, wanda zaka iske cewar zaman su a wuri guda yana da wahalar gaske. A da mutane suna hasashen cewa Sardauna zai koma jami'ar ADC, amma ni da ma na san cewar zai wahala ya koma jami'ar ADC, tun da shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso yana ya yi azama, ya ɗaura kansa zai koma jami'ar ADC din. To zai wahala shi ma malam ya koma. Shi sa malam ya tsaya tukuna sai da shi Kwankwaso ya yanke hukunci ya koma jami'ar ADC, sannan shi kuma ya bujiro da tattaunawa da mutanensa har aka kawo ga a yau ɗin nan mai girma shugaban jam'iyyar APC ya kawo masa ziyara. Wannan abun ba sabon abu ba ne. Dama shi Sardauna da su aka kirkiri APC tun farkon da aka je jihar a Zamfara, a garin Gusau, aka kyankyashi jam'iyyar, aka kyankyashe ta, aka haife ta. Da su Sardauna aka yi wannan tsarin, kuma su ne suka mika certificate da jam'iyyar ANPP a lokacin nan, aka yi haɗaka aka haifar da wannan jam'iyyar. Amma wani tudu wani gangare, zama bai yiwu ba a jam'iyyar sakamakon abubuwan da suka biyo baya, ya bar jam'iyyar. To yanzu gashi alamu ya nuna, kamar da kika faɗa, an ce inda baki ya karkata nan ya wuce zuba. Alamu ya nuna Sardauna zai koma jam'iyyar APC. Kuma ga taken da ya ce Kano First. Wannan take kowa ya sani taken mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ne. Kuma mai girma gwamna bai fara wannan take ba sai da ya bar Kwankwasiya, ya bar jami'ar NNPP, sannan ya fara wannan taken. Wanda wannan taken za ka iya littafi a kansa, Malam Bello. Za ka iya littafi a kansa, kai fassara daban-daban a kansa. To ina ganin bari in ƙyale ki wata ko Malam Bello.
To ina ganin wannan fassara, tun da kai dama ai aikin ka ne sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma wayar da kai tare gami da fashin baki akan al'amura. To shi wannan jawabi za mu ɗauka, wannan kalma ko kuma wannan magana da ita, wato da shi mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ya rufe da ita, da ya ce "Kano First", ita nake so kai fashin baki a kanta.
To, ita dai Kano First ta sami wato asali daga America First. Wato kusan a duniya yanzu yayinta ake yi.
Haka ne.
Tunda shugaba Donald Trump ya zo ajiye duk wasu muradun America da aka sani ake wajen shekara 100 baya ana yi.
Ana yi.
Ya ce yanzu duk wannan tsarin tattalin arziki zuwa hulɗa da wasu ƙasashe na duniya a ajiye su saboda ba sa biyan buƙatar Amerikawa. Saboda haka America First, Make America Great Again, MAGA, ya zamanto wani, wato ya zamanto kamar addini ga mabiya a ɗariƙar shi ta cikin jam'iyyar Republican. Dan ɗariƙa ya saboda ya canja duk al'amuran ita jam'iyyar ma, saboda haka ya kwashi nasa. Saboda haka ba kowane ɗan Republican yake da wannan aƙidar ba. To sai zamanto wani kamar, me zan ce miki, ba karin magana ba, zan ce kamar ya zamanto wata ɗabi'a a cikin duniya. Mafi yawanci masu yin ta ma ba ma a nan Najeriya ba, ba ma san ma'anarta ba. To amma kamar ni a nan Kano na fuskanta, kin san kowa misali idan zai bar wani wurin zai tafi wani wurin, sai ya fito da dalilinsa.
Haka ne.
A mai girma gwamna Kabiru Yusuf yake cewa Kano First, wato shi bukatan mutanen Kano ce a gabansa, shi yasa shiga wannan jam'iyya ta APC.
shine a
Amma mutanen Kano sun san buƙatar su, sun san kuma inda za ta biya buƙatar mutumin Kano ne, ko ta dan arewa ko ta dan Najeriya, talakan Najeriya zai tafi jam'iyyar da ba a kyautata mishi, jam'iyyar da ake abin da zai rusa shi. Kamar yadda Buhari ya ce, jiki magayi. Yau in dai kana raye a duniya, in attajiri ne kai, ka ji a jikinka wannan gwamnatin da ake ciki. Idan aka tsaka tsakiya ne, ka ji abin da ake ciki. Idan talaka ne, ka ji abin da ake ciki. So saboda haka shi talaka mutumin Kano na ko'ina ma ya san APC jam'iyyar ce za ta biya mishi buƙatar shi, ta biya mishi baya, wane yanayi ta sa shi. Saboda haka ya san cewa buƙatar shi aka tafi da ko kuwa ta buƙata ce ta 'yan siyasa, 'yan siyasa suka tafi da ita. So saboda haka gasa ce, me ake ce mana ni da Hausa, kai ne malamin Hausa, wata ko me ake ce irin abin in ya fito na a zamanance a riƙa Sara ce.
Sara an fito.
Sara ce, amma in ki kai ƙasa ba ta da ma'ana. Sara ce ko ake yi Kano First, amma shi in dai Kano ake nufi, ana nuna jam'iyya, jama'ar mutan Kano. To ina tabbatar miki ni daga basira ta, daga mu na fuskanta, gaskiya ba mutanen Kano ake ba, ana dandan wata buƙata. Saboda in ka abin da aka duba buƙatar mutan Kano, sai ka duba tattalin arziki, al'ada, zamantakewa, addini da sauransu. Me aka yi wa Kano misali daga wannan lokaci? Ko da ke ni ba na ganin laifin gwamnatin Tinubu, kuma ba ta yi Kano komai ba, saboda kan idanmu Tinubu zo garin nan, bai ce mutumin Kano, bai ma alkawari zai mai komai ba.
Magoya baya
Duk wanda ya ce tun da ya zo kamfe ya ce zai mishi komai, to ya mishi ƙarya.
Shaida ce saboda an sha rawa, an more.
Shi ca rawa zai yi kuma ya rawa ya tafi. Saboda ka in ma bai komai ba, aka ci taliyar shi, aka shiga yanayin da ake ciki, wallahi ba na ganin laifin kowa, ba na ganin laifin, dama bai ma alkawari ba. To yanzu a shekarar nan 2 me za a nuna a Kano? A sai nan gaba an fa gama gwamnatin, an shiga ta yan ball, an shiga injury time. Yanzu kawai ya za a koma ake sai an ci ne za a mutanen Kano ko talakan Najeriya ko kuma talakan Arewa, kayakin da aka ɗiba daga Arewa za a da su, jami'o'in da aka rusa aka mai da su kudu su za a da su, ko basussukan da aka cewa 'yan Najeriya ake gina Lagos, wanda su ne 'ya'yanmu da jikokinmu za su biya, shine za a maimaita, za a dawo mana da su ko kuwa? Gaskiya dai kam a iya fuskanta ta, kada wani a yanzu ne ya ce wai ya shiga wata jam'iyya domin biya mutanen Kano buƙatar su. Wannan karan dai babu, sai dai in an sake ci gaba a samu. Kin ji fuskanta da
To gaskiya, okay, da abin da za ka dora.
A ɗan ƙarin da zan yi akan shi wannan take na Kano First, wato abin da na fahimta, shi mai girma gamna shi ne fara kawo taken nan Kano, Abba Kabiru Kuma arowa da Eh, Bichi First.
Shi ma ina jin aro waye daga Bichi. Ka san Bichi ake cewa Bichi First. Saboda yadda Abba Bichi ya mai da Bichi kaman wata state capital.
Yawa, ni a fahimta ta shine yadda ya kwaci kansa wataƙila daga wajen ubangidansa. Magana ce baro-baro guda ɗaya, Malam Bello.
Ba ɓoye-ɓoye.
Yadda ya kwaci kansa daga wajen ubangidansa, yana ganin yanzu taken da aka fare masa ada cewar "Abba, tsaya da kafarka", ya ta faɗa yana kumfar baki. To a yanzu kaga
Ya tsaya da
Ya tsaya Kuma tsayuwar irin ta sojoji ba ta daka ba.
ya tsaya da kafarsa. To shi ne ke so ya nuna Yawa.
Ta gwamin jaki.
Ya nuna mutane cewar Kano First, shi sa yayi wannan ya tsinki a guje turken da aka mai, ya tsinka turke abin da cika.
Ya sami 'yanci.
Ya sami 'yanci. To Kano First shi ne yasa ya tsinka ya taho ɗin. Wataƙila ka san kamar yadda ka faɗa, duk ɗan siyasa da yake so ya bar jam'iyyar da kaga gwamnan Zamfara Dauda Lawal ai ya faɗa abin da yasa ya bari shi ma. Haka ɗaiɗaikun su duk wanda suka bari sun faɗi dalilin da yasa suka bar jam'iyyarsu suka dawo jam'iyyar APC. Shi a wajen mai girma gwamna, na farko ya sami 'yanci, na biyu wataƙila yana ganin yana ƙarƙashin wancan tsari ba a bashi dama ya yi wasu abubuwa ba, amma a yanzu Kano First.
Ya zama
A da wataƙila ba Kano First ba ce.
Yawwa.
To wannan shi ne yanzu ne Kano.
To na fuskanta.
Ko kuma idan aka juya, aka juya, aka cikurkuɗa zance, aka cikumurɗa, aka cikumurɗa, sai a ce kalmar nan ta Bature, "If you can beat the bandwagon, join
Cikurkuɗa. join them."
To masha Allah, masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu na talabijin da rediyo na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Kuma kun ga yadda muke dan tattaunawa dangane da wato wannan ziyara da shugaban jam'iyyar APC ya kawo, inda suke zaga dukkanin jihohin nan na Najeriya domin farautar wanda suke ganin karansu ya kai tsaiko ko kuma isassun isassu a fage na siyasa, wanda suke da magoya baya, domin su tattaro su a zo wato a tafi gabaki ɗaya. In aka biya rima za a sha kiɗa, idan kuma ba a bi shi ba, tam.
A sha duka.
Ba a ji a bakina ba, a bakin hukuma.
A bakina aka ji.
To alhamdulillah, wannan dai kusan mu ce a Kano dai a yau wannan shine abin da yake ta kara kaina a cikin zukata da majalisar mai shayi da tashar mota da wato gurin zama na leburori da masinjoji. Dan kana son duka ji surutai ko bayanai, to duka ji a nan.
Yau dai zancen da ake a Kano kenan.
To yau dai wannan zance shine. To kuma alhamdulillah ma iya cewa kurin kus.
Ko?
An gama.
An gama. Tunda dai an yi Kano First, ai Kano First.
Tunda ya faɗa wani taken.
Zance ya gama, saura kuma hira da za a yi da 'yan jaridu gobe, inda za a sanar da watakila dalilai bayan shawarwari da aka yi da magoya baya, wanda duk dai zancen guda ɗaya ne. To Ubangiji Allah ya mana jan gora, Allah ya zama gatan mu. Har kullum muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ji kan bayinka, Allah ka ji kan bayinka, Allah ka ba mu adalan shugabanni waɗanda za su kula da mu, su inganta halin rayuwar mu, su kuma fitar da a'i daga rogo, ko ba waɗanda za su ci gaba da gasa mana kitse
a ba ta cin rogo nan ne, ba ta zauna rogo.
Wai kar ta faɗi, kar ta ci riba, ta mai da kuɗinta da kawai.
Kuɗin ta kawai.
Yawa, to kuma muna fatan su waɗannan manyan jagorori namu da suke ta komawa ita wannan jam'iyya, don da an riga an ɗan lasa musu zuma a baki, kuma suna ganin watakila za a zauna akan alkawari da jadawalin abin da aka tsara. Allah shine masanin gaibu. To Ubangiji Allah ya ba su ikon wato kwato mana yancinmu da hakkinmu, ko sannan kuma Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Shine da ƙarshen addu'a da za mu tun da Allah ya riga ya gama lamarinsa, mu nan kawai lugudan labba muke yi mu gani waye zai kasance, waye zai kasance. To Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. To a cikin dai al'amura na siyasa wanda suke garawa yau a birnin tarayya Abuja, mun bar Kano kenan yanzu kuma mun tsallaka.
Mun tafi Abuja.
Mun tafi Abuja. Kafin mu tafi hutu na ɗan rabin lokaci, nake son ɗan mana ɗan tsokaci. Idan muka dawo sai kuma mu ɗora, sai mu fashin baki shi ma yayin da za a wayar mana da kai, kuma sai a daɗa ƙara mana wato ilimi domin mu san inda aka dosa. Shine cewar abin da ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya, amma ban sani ba ko na hukuma, tun da kunne ya girmi kaka.
An yi a baya ma.
Ko?
Ai ko kafin zaɓen shi Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, ya hau daga mulki.
shugabanni
Ai a lokacin mulkin Jonathan, tsohon shugaban kasa, ai an yi zanga-zanga ta maganar To a'a, to ake yi ai.
Preempting. To alhamdulillah, amma dai gaskiyar magana ga dai kan matasa waɗanda suke tasowa yanzu ba su san yadda al'amuran siyasa suke garawa ba, za a ce ai shine da inda za a samu jigajigai hanshakai na siyasa irin su wanda ya taɓa riƙe mukamin tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ana magana akan Waziri Atiku Abubakar, ko kaga, sannan ka ɗauko
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Jagora Madugu uban tafiya, ka ɗauko Peter Obi, wanda shi ma hanshaki ne a yankinsa, tunda sun ba shi amanna.
A Najeriya ma hanshaki ne. In kika duba ai kaga zaɓen
To a ɗauko Rotimi Amaechi, a ɗauko dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda suka yi jagoranci, suka yi shugabanci, har da su David Mark ɗin da ake cewa yanzu ba a san su da su waye, duka jigajigai, da wanda karansu ya kai tsaiko da wanda ma bai kai tsaikon ba, duka an taru a ita wannan sabuwar jam'iyya da ake ganin kamar ita ce za ta tsokane ma jam'iyyar APC ido in an zo wannan zaɓe. Sun fito manyan tituna na garin Abuja, inda suka fito suka yi zanga-zangar lumana, su suka jagoranci zanga-zangar, suka zazzagaya manya-manyan tituna. Bayan da duniya ta gama ganin su, aka gama ɗaukan su a hoto, ana yadawa, ana nunawa, ana ihu, masu ihu na ihu, masu tsalle na yi, masu takaici na yi, saboda za ka wuce an tare maka hanya, ai kaga akwai takaici da duk dai makamantan waɗannan abubuwa duka suna yi. To sai daga ƙarshe kuma da suka gama duk waɗannan abubuwa da suka tabbatar duniya ta gansu, saboda watakila a kawo musu ɗauki, shine kuma sai suka je suka tare, suka yi zaman dirshan a hukumar zaɓe kawo zuwa wannan lokaci da muke magana. Ban san kuma abin da yake a gaba ba, amma ina ganin za mu tafi hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tashi a nan, za ka yi mana bayani insha Allah. Darakta, in ka shirya, ga mu nan gare ka domin ɗaukan saƙonni.
Banda ko anini na je siyan tubani, duk garin garin duka babu ya jike, ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama west, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma NigComSat.
Dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Billy O ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani.
Daga babban birnin tarayyar Abuja
zuwa Plateau,
Neja,
har Nasarawa,
Kwara,
zuwa Kogi,
Benue,
zuwa Yobe,
Taraba,
har ma Gombe,
Borno,
zuwa Bauchi,
Adamawa, har jihar Zamfara,
daga Sokoto daga Katsina
zuwa Kebbi,
zuwa Kano,
daga Kaduna
zuwa Jigawa.
To madalla, sannun ku da jimrin sauraron mu masu kallo. Har kullum muna alfahari da ku saboda yadda ake bibiyar mu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa da kuma wannan gida namu ma da dukkanin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Gaskiya kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma dama a wato don ku muke yin aiki, kuma alhamdulillah ana amfana, muna kuma amfana da juna. Sai dai muna kuma bibiyar ku, muna cewar fa mai tallashi ke da riba. Saboda haka duk wanda yake da wata 'yar hajarsa yake so ya tallata, kai hatta tallan ɗaurin aure ko suna ko walima ta biki ko wanne ne, wallahi muna da ma'aikata ƙwararru da kayan aiki ƙwararru. Ba zancen nan ne na magoro wasa kanka da kanka ba, a'a, gaskiyar magana kenan, a kawo sai an gwada akan san na ƙwarai. Kuma sashinmu na tallace-tallace wato yana nan kofarsa a buɗe kusan awa 24 kullum domin biya muku bukatunku. To madalla, malam hukuma, mun dawo. Kaji shimfiɗar da muka yi dangane da batun zanga-zanga na waɗanda suke hanshakai a ɓangarori na siyasa, wanda duk dai abin da ake yi a dodo ɗaya dai ake wa tsafi, kuma duk fafutukar da ake yi kusan mu ce kowa kansa ya sani, ba talakan da yake mulka ba shine akai haka. To ga yadda ta kasance, yaya, me zaka ce dangane da wannan?
Gaskiya ne, a yau tun da sanyin safiyar yau waɗannan shugabanni da suka haɗa da shi Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da Peter Obi da Rotimi Amaechi wanda tsohon minista ne na sufuri, da shi David Mark da tsohon gwamnan Sokoto kuma tsohon speaker na majalisar wakilai ta tarayya Waziri Aminu Tambuwal, sun jagoranci zanga-zanga da suka yi zaga tituna, suka tafi ƙofar hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC, inda suka zaman dirshan. Sun yi jawabai, kuma dalilin abin da ya kawo wannan zanga-zanga ba wani abu bane illa matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yanke da cewar an cire sunayen shi shugaban jami'ar ADC David Mark da sakatarensa Aregbesola, an cire su daga shugabannin jami'ar ADC. Wannan kuma su kuma INEC, shi shugabanta Professor Joash Amupitan ya sanar da cewar ya yi haka ne sakamakon hukuncin kotu da ta yanke cewar ƙarar da wani bawan Allah shugaban ɗaya tsagin na jami'ar ADC da ya kai, wani mai suna Nafiu Bala, mutumin jihar Gombe, cewar su suke da jami'ar ADC aka ƙwace musu, aka shigo to suka kai kara, kuma kotu ta saurare su, kuma kotu ta nuna cewar kowa ya tsaya inda yake, ma'ana su ba Nafiu Bala su tsaya a matsayin shugabannin ADC, amma ba ta yadda kotu ta amince da su David Mark a matsayin shugabannin ADC ba. Wannan ya janyo hukumar zaɓe ta cire sunayensu, ta ce sai abin da kotu ta yanke hukunci a kai, amma a yanzu ga shugabannin ADC da ta yadda da su. To wannan 'yan adawa, musamman su 'yan jam'iyyar ADC, suke ganin cewar ba a yi musu adalci ba, kuma suna ganin cewar kamar gwamnati mai ci ta ɗau hanyar da za ta rusa jam'iyyar ADC kamar yadda ta rusa jam'iyyar PDP. Wannan da ya jawo wannan zanga-zanga. Kuma abubuwan da ke faruwa, maganar gaskiya, wato ita jam'iyyar farko ADC, abubuwan da ke faruwa a cikinta, 'yan adawa suna zargin cewar akwai sa hannun gwamnati, domin idan ka duba tun da aka fara wannan harkar, misali manya-manyan shugabanni da jagorori suka fara dawowa jam'iyyar ADC din suke dawowa, al'amuran ya fara ba gwamnati tsoro da jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC. To kuma kasan dama duk wani shugaba yana da tsarinsa na cewar yana da plan, abin da ake cewa shirinsa na daban.
Plan A, plan B, watakila shirinsa na plan B, D da har wani E har da F. Duk wani tsari ne da ake bi yadda ake yan dabaru a nahiyar Afirka a ci zaɓe, shugabanninmu su ci zaɓe a cikin sauƙi ba tare da adawa ba. To wannan ya jawo abin da ya sami PDP ya same ta. Kowa ya san abin yanzu matsayin PDP a yanzu a Najeriya ta zama obituary gaskiya, domin yanzu ta koma hannun Wike gaba ɗayanta. To ita ma yanzu gashi jam'iyyar ADC an mallaka wa shi Nafi'u Bala, wanda shi ana zargin shi ma amfani ake da shi. Duk da cewa dai shi su ne maganar gaskiya, su ne shugabanninta na farko din na ƙasa baki ɗaya. Watakila lokacin da aka zo za a karɓi jam'iyyar ba a yi aiki a ƙasa, an nemi ra'ayinsu, an jawo su a jika, misali yadda za a samu cikin sauƙi a karɓi jam'iyyar. Wannan ya janyo daga ɓangarori daban-daban aka shiga ciki, aka same su, kuma aka nemi su je ƙara kotu, suka yi ƙara kotu. Sakamakon haka ita kuma kotu abin da ka kai mata da shi za ta yi amfani, sai dai mai zargi ya zargin sa misali, amma dai abin da aka kawo a gabanta da shi za ta yi aiki. Haka hukumar zaɓe, abin da ka kawo a gabanta kotu ta yanke hukunci da shi za ta yi aiki. To abin da ke faruwa kenan ya kai ga wannan zanga-zanga. Duk da cewa zanga-zanga aka yi amma ta lumana ce, hajiya, ba a daki kowa ba, ba a zagi kowa ba, eh yawwa, ba a zagi kowa ba, kuma shugabannin nan yawwa, masu amfani da hanya kenan, dan tunda gaskiya duk titunan da aka bi, saboda manya-manyan mutanen nan da suka fito zanga-zangar, titunan sun cika gaba ɗaya, kuma ba masaka tsinke, duk inda aka bi ba inda zaka iya wucewa ko da mashin ne, dole ka koma baya. To kamar da kika faɗa kike cewa ba a taɓa yin irin ta ba, gaskiya an yi 2020 kafin zuwan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana mulki, ya ƙudur aniyar zai ƙara kuɗin man fetur ko zai janye tallafin man fetur a lokacin nan. A lokacin shi da kansa Muhammadu Buhari ya jagoranci wannan zanga-zanga. A lokacin nan su tsohon gwamnan Kaduna su da Rufa'i,
ire-iren su.
Eh, ba zaɓe ba ne, amma dai ai abin da ke faruwa shine shi dan adawa duk lokacin da zaɓe zai zo ko ya kusa, yana ƙoƙari ya nuna tasirinsa a lokacin da zaɓe zai taho. Ai abin da ya kawo wannan zanga-zangar shine abin da suka ankarar da gwamnati a al'ummar Najeriya shine gwamnati na nema ta ɗau wani mataki da za a cizguna al'umma. Saboda ka basu yarda ba a matsayin sa na masu son jama'a, masu ƙaunar al'umma, sun fito su yi zanga-zanga su nuna rashin amincewarsu da wannan tsari na janye tallafin man fetur. A lokacin nan Jonathan ya ce to shikenan, je tallafi ne ba za a ƙara ba, ba za a janye ba. Ya haƙura ya ce ba za a yi ba, ba a yi ba. To amma sai gashi a yanzu jam'iyyar da ake magana din ta PDP, kamar a lokacin nan da aka nuna cewar ita ce kaza, ita ce maiya, ita ce wace ce, ita ce wace, aka ɗora tallafin duniya, ita ce Boko Haram, aka ɗora mata. Sai gashi a yanzu kuma jam'iyyar APC ita ta jagoranci aka janye tallafin man fetur. Muhammadu Buhari bai ba, amma shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana zuwa, kafin ya ce wa 'yan Najeriya kala, wannan abin ya fara aiwatarwa. To saboda haka duk waɗannan abubuwan tarihi ne ke maimaita kansa. Kuma haka al'amari yake a Afirka. Kasashen nan namu daban-daban na Afirka, in kika duba hajiya, ai zanga-zanga wajen dan adawa ba fari ba, ba yau aka fara ta ba.
Ta shi sa aka ce Afirka da sauran
Afirka da sauran gyara, wannan shi ne magana.
To Malam Bello Zaki, saboda na ga waya kuma tana ƙoƙarin fara harbawa, shine nake so mu ji abin da zaka ce dangane da wannan, sai kuma kamar yar ɗauraya kenan sai mu buɗe layuka mu ji.
To ni zai magana akan abin da ya jawo zanga-zangar. Kamar yadda Malam Abdullahi ke cewa Afirka da sauran gyara, ba za mu dinga tafiya a wannan tsarin ba. Wato ita adawa ƙashin doron bayan demokradiyya ce. Jiyan nan wasu masu ruwa da tsaki, masu lura da haƙƙin ɗan adam, suka yi fira da 'yan jaridu, suka ce Najeriya ta taho wargajewa, ta taho lalacewa. Abu na farko, za a rusa demokradiyya. Rusa demokradiyya shine a jam'iyya mai mulki ta shiga harkar shari'a, sai abin take so ake yi. Ta shiga harkar zaɓe, sai abin da take so za ta ce ga yadda take so. Kuma misali, in ba irin ta Afirka, Afirka ma ba ta yanzu ba, ta da, za a ce jam'iyya ɗaya wadda ba a cikin constitution take kamar inda ake da wannan socialism wata gurguzu ba, a ce jam'iyya ɗaya, mutum ɗaya shi zai takara. Kin ga ba ɗan ƙasa a abin nan ba dama ba, ya danna kowa, ya wargaza kowa. To mutumin ka gani ka shiga ko ina kawai so kake kai kaɗa ko jam'iyya ɗaya ta yi takara. Kaga ba demokradiyya kenan. Rashin demokradiyya ɗin nan, idan abin da ke tunani ba wai zaɓen ba, A ba mutane dama su yi zaɓe. Ƙasashe na ba demokradiyya ma zaɓe ake. A ba kowa dama, a ba shi dama ka zaɓa, baka option, ga wannan ga wannan ka zaɓa. Ita ce demokaradiyyar. So saboda haka wannan zanga-zanga da suka yi ta sa ɗan Najeriya ba shi gashi yanzu mun sani ba, mutumin Abuja wanda ba zai taɓa sanin akwai wannan rigima ba, amma aka rufe mishi hanya ya san ana yanzu kamar yaƙin da ake na Gulf ɗin nan, tun mutumin duniya ya sani. So ko ba komai ka gani a farashin mai. To saboda haka irin wannan yunkurin idan ana yi, ana barin mutane, shugabanni suna abin da suka ga dama, ba a taɓa zuwa ko ina ba. To saboda haka in abubuwa suka taso, demokradiyya ta ba dama, tsarin mulki ya ba da dama, ku fito ku nuna ra'ayinku. Nuna ra'ayin nan duniya za ta sani har ku samu tallafa. In ba haka ba, ta haka ake samun gagarba da ake cewa wanda sai ya zamanto ya wuce madaka da nan gaba za su jina takara, ko kuma in na mutu ɗana gani ana neman a Kamaru. So saboda haka in ba sa ba a nan Najeriya haka za a yi.
Sa ɗansa
mataimaki ba.
To in ba haka ba haka za a yi. Saboda haka dole mutane su fito su nuna su ma masu aiki ne, a ba su haƙƙin sajiya. Na goyi bayan yi.
Amma bambancin shine, bambancin ne da nake kallon al'amarin. Wato in kika duba zamanin tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, ya yi ƙoƙari ya yi sata, wato ya zarce, amma duk da cewa ya karyata, amma kowa ya san abin da ya faru. Amma ya karyata, amma duk da haka ne ya san ko abin da, amma kin ga abin ya ba yadda bai ba ya samu nasara akan wannan harkar. Amma majalisa lokacin nan ana da shugabancin majalisa masu kishin Najeriya, suka tsaya kai da fata suka yaƙi wannan harkar, kuma har kuɗin da ake zargi an bayar suka ringa kawowa kuɗi gaban majalisar suna jibgewa, aka nuna al'umma. To kamar a wannan lokacin bambancin Najeriya da kamar da bambanci, ba na jin yanzu a Najeriya akwai wani shugaban ƙasa da zai zo ya cika ya batse ya nuna cewar zai tsari in na Kamaru. Ina ga jin gaskiya zai wahala. Yawa, kamar wuya kai dai ka bari idan zaɓe ya zo a yi yan dabaru, a murƙushe na murƙushewa, a samu a ci zaɓe. Amma tun daga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ba yadda bai ba ya tenuwa ta uku abin ya gagare shi. To ina ganin babu wani ɗan siyasa ina ganin a yanzu da zai zo ya canja tsarin mulkin
Najeriya. Dan wakila mun samu wani kira ba, na ƙara wani minti ɗaya.
To ɗan ƙara
ka gano ɗan gagarba don wanda zai zamanto ya zamanto kamar sarki. Ai da kaɗan kaɗan yake farawa. Yanzu ya wuce wannan, misali shugaban ƙasa ya wuce wannan, nan gaba in zai sauka sai na ɗauko matar shi ko ɗan shi, ai a hankali hankali ba ƙalubalantar shi. Yanzu zanga-zanga ake America tun da aka fara yaƙin Iran, abin da ake kiranta No King, saboda shugaban ƙasa yana abin da ya ga dama sabanin sauran. Kuma a majalisar mu ta tarayya yanzu, musamman Senate, idan ya zo fa tashi ake a rawar shi. Su fa kamata saka mai birki, omologo, a kawo bashin biliyan 6, dala biliyan 6 ba naira biliyan 6 ba, a karanta a cikin minti 10, wani bai sa abin da karanta ba, a ce ya ce wanda ke goyon ba, ce eh, aka ce Ba sa abin nan kamun ka buga Biliyan 6 fa alaji, dala.
a buga, a buga. an buga gwaram.
Shekara nawa za ana Ba tsaya an baje abin nan ba abin nan.
Triliyoyi.
So daga nan ake farawa.
Saboda na ga maudu'in namu yana da faɗi da yawa, mutane suna ta son su ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, na gare da na wuni ku.
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya kalau, kai sai Muhammadu Mustapha masoyin Abdullahi Musa Goma.
To wato da Muhammadu Bello Zaki da su Gambo kuma su Aisha da su kowa duk babu da masoya kenan.
Malam Mahmudu, muna godiya.
Muna sauraron ka.
Gaskiya ina son shi a rayuwa ta sosai wallahi.
Masha Allah, Allah ya bar ƙauna.
Tambaya ta ana. Kuna ganin wannan zanga-zanga da wannan manya-manyan 'yan adawa suka yi zai iya zama mafita a Najeriya?
Allahu a'lam.
To gaskiya ni
Shi ke na tashi lafiya.
Lalle kuwa magana ta kare.
Allah shi ya kansa Allah
Kin duka ta taƙaice, gaskiya ne.
To saboda ka ce za ta Za ta yi ba, Allah shi ya Salamu alaikum.
Za ta yi nasara. Allah ne sani.
Ayya ayya, network din ba kyau. Hello, ba ma jin ki sosai, ko mace ne ko namiji ne, da Allah ko ki canja gurin da kike ko kake.
Na dan mata tana shigowa.
Eh, tana dan shigowa yanzu.
Yawwa, to Rahama Sharif kanta ma akan layi.
To na san kin kantamo magana da girmanta.
Haka ita kujerar ki antina. Ku fatan alkhairi ke abokan aiki baki ɗaya.
Muna godiya.
Yawwa, to ni tambaya ta a nan ita ce.
Wannan haɗe-haɗen da suke yi ni wannan ya koma gashi suna nema yanzu shi kansa lamba ɗayan yanzu ya soma girgiza akan wannan haɗe-haɗen da ake. Faɗa ta a nan ita ce dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Kat, kin gama magana.
Kabir ga yadda an koma wannan jam'iyyar ta ADC ɗin nan, duk manya-manyan jigajigan nan, to mu fatan mu shine Allah ya sa yadda suka koma ɗin nan sun koma ne dan su ceto mana Najeriya gabaki ɗaya. Wannan da ake a daina kin mu dama mu ɓangaren faɗace-faɗace nan da soke-soke nan da wannan Allah ya ture yayi a Najeriya. Kana ta kuma ita ce masu wake fa su zaɓo mara kwari dan gaskiya bana za a ci shinkafa da waken nan da yawa. Kantama na kuwa garin Kantama, ku tashi lafiya.
To madalla, ba sai a bulbula mishi hodar kwari ba.
Ya zama ta kwari so da kashe kwarin ba.
Maganar siyasa mai Wake da shinkafa.
Gaskiya, na'am. Wake da shinkafa kan za a yi.
An haɗa tsakuwa ba, Malam Bello, haɗa tsakuwa.
Gaskiya dai, wallahi kuwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa, muna tare da wa?
Ina kiran ku daga Tudun Murtala.
To muna godiya mutanen Tudun Murtala.
To wato alhamdulillah, wato Hajiya Gambo, gaskiya tsakani ga Allah mu fa abin nan gaskiya ya ba ɗan Najeriya yin tsoro. Kin ga a baya shi kanshi marigayi shugaban kasa Buhari shi kan kin ga ya fito ya yi irin wannan zanga-zanga. Amma da muka zo da aka zo kuma 'yan ƙasa suka zo suka tsaya suka zaɓe shi. Aka zo aka shiga kangin da ni dai ban taɓa shiga kangi irin wannan lokacin ba. Za ki ga talaka ya zo ya rasa nan duk tafasin nan na hanyar dole nan gabaki ɗaya da aka tsige su ana cinye su. To ga yi wa'annan su ma kuma sun zo. Kuma wannan jam'iyyar da ke gani ta APC ɗin nan, gaskiya tsakani ga Allah Hajiya Gambo, duk wa'annan gwamnonin da suke komawa, wallahi tallahi dan buƙatar kansu suke komawa.
A'a, to ai akwai matsa irin ta man gyaɗa.
Eh, wallahi na shiga Hajiya Gambo, wallahi tallahi dan buƙatar kansu suke komawa. In dai dan buƙatar talaka ne, za ki ga tun da aka kafa wannan jam'iyyar APC shugaban kasa ya shiga ofis, shi kan talaka yake cikin ukuba har zuwa yanzu. To saboda Allah dan talaka kenan suke komawa? Ai kin ga ba dan talaka suke komawa ba. Kuma haka mu dai muna nan mun wata ƙuri'an mu, kuma muna nan muna addu'a Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, Ubangiji Allah ya mana canji na alkhairi. Amma wallahi tallahi Malama Gambo, in haɗa miki hadda rantsuwa, na rantse da girman Allah, duk wa'annan duk wani gwamna da aka ce ya koma jam'iyyar APC, wallahi tallahi ba dan talaka yake ba, dan kashin kanshi yake koma, ko kuma yana da wani kashi a gindi baya so a tuhume shi. Kuma shi wannan mai girman shugaban ƙasar za ki ga ya zama dodo a cikin ya fi ƙarfin kowa, baya jin magana kowa, za ki ga ya fi ƙarfin kowa, ko ba wanda isa ya juya shi. To saboda haka mu za mu juya shi alfarma Annabi da Alkur'ani.
Allah ya To madalla, muna godiya.
Da fatan za a tashi lafiya.
Ai in an fi ƙarfin mutum ba a fi ƙarfin rabin izzati ba. Kuma Allah ya ce mulki zai iya tafiyuwa da kafirci, amma ba zai yi da zalunci ba. Kuma balle waɗanda ake zalunta suna ɗaga hannu kullum suna gaya wa Allah ka bi mana haƙƙi, insha Allah khairan na tafi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gambo da abokanan shiri, ina muku fatan alkhairi ku da iyalanku baki ɗaya.
To mu ma muna fatan alkhairi ga Malam Muhammad Almiskin.
Mutum Mahasa Radio, Mahasa Radio, Mahasa Radio da Hausa muke magana. Kina ji ko?
Muna jin.
Yau da ban samu damar ce an so sauraron ku ba daga farko har ƙarshe, amma na ji daga ƙarshe ƙarshe ya wani yana cewa wai a cewa jibola cikin mun je soka zai ɗauki wani abu. To ai ba maganar zarci dora ma da izinin Allah abin da nake so zan yi yanzu a 2027 ma babu magana alƙalin da kabi, a 2031 kuma babu magana ko ka taɓa yin kansila ba za a ƙara shugabancin Najeriya ba da izinin Allah. A 2031 bayan Asiwaju Bola Tinubu ya sauka, a 2027 za mu kawo gagarumin canji a arewacin Najeriya da izinin Allah. Kuma ke gaba kin san Farfesa, wato Farfesa na wannan kuke shirye da shi, Kamilu Sani Fagge, shi ne ma shugaban da zai gyara kamar wannan guguwa mai sunan ko mai girman da ke mun yawon gaba da shi.
To ai shi professor ya sha gaya maka cewa shi bai san wace irin guguwa ba ce. Cewa da ai shi professor ya gaya maka ya ce wace irin guguwa ce haka ne za ta taso ne haka har za ta turnike da shi.
An guguwa ce ta ruwan sanyi na haɗin kai.
To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu.
Guguwa ce ta haɗin kai, kina ji ko? Kuma cikin ruwan sanyi daga lokacin da profesa, dakta, yan kasuwa, malaman addinin musulunci, tsofaffin jami'an tsaro, civil defense, yan fansho da kwamar da ku yan jaridu da kuma matasa da iyayensu za su dunkule ƙuri'unsu lokaci guri ɗaya, sannan su ma yan siyasa su dunkule nasu ƙuri'un guri ɗaya, sai mu je mu haɗa akwati.
To Allah ya datar da mu ya ji mu kaira.
Amin.
Madalla. So Malam Muhammad Almiskin, muna godiya da wato wannan gudunmawa, kuma Ubangiji Allah na kamar yadda na ce shi ya bar wa kansa sanin abin da zai kasance. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kanmu. Salamu alaikum. Ayya, ya yanke. Wato ni ban ma faɗi lambar wayar da za a riƙa samu ba, kuma da yake saboda an haddace lambar wayar tamu, saboda haka yau da gobe muna nan akan 09122230000, filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Kuma kun ji abubuwan da muka tattauna, wanda duka abubuwa ne ko kuma in ce batutuwa ne masu ɗaukan ɗumi da kuma jan hankali na yadda al'amuran siyasa take garawa tun da shekarar 2027 din kusan mu ce da izinin Allah muna gab da ita. Bari mu ansa wannan kira. Salamu alaikum. To akwai matsalar network dai. To ko in kana jin mu, mai kiran mu a wannan layin, ko mace ko namiji, a dan canja gurin da ake, watakila in aka dan matsa za a samu network din. Kuma gaskiya dai hanyar dama ta zama dai abin da ta zama a 'yan kwanakin nan na waya. To ban san, to ga kiran ya da ya sala da ya zo ma sai ya yanke, da ya zo sai ya yanke. Ina ganin daga inda ake din ne dai. Ko kada mu zo kuma mun fara ɗaurayar shirin, watakila ko da akwai wata muhimmiyar gudunmawa ko wani abu da yake so zai bada mai layi. Malam Comrade ko Alhaji dan gwagwarmaya, to ban san ɗaurayar da za ka yi ba dangane da waɗannan muhimman abubuwa da muka tattauna da kuma ɗan sharhi kan irin 'yan kira-kira da waɗannan masu kallo masu bada gudunmawa suka yi.
To abubuwan da muka tattauna dai duk sun shafi demokradiyya. Saboda haka basira aka ce ta rage ga mai shiga rijiya, kuma waɗanda suka riƙa kira su riƙa ba da shawarwari, suna su ma ba da ra'ayoyinsu, wanda magana nan guda ɗaya ce gaba ɗayan ka kalle ta, a tanaji katin zaɓe.
Shine babban Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Rana ba ta ƙarya. To Allah kai mu wannan ranar. Na gode.
To ni babbar damuwa ta shine jam'iyyun adawa. Wato tun farkon shekarar nan ba irin jan kunnen da ba a jagororin adawa ba cewa su haɗa kai. Haɗa kan nan shine ba zai yiwu a ce kowa zai takarar shugaban ƙasa ba. Dole a samu mai takara, dole a samu mataimaki. Fatan da nake shine za su tsaya, duk wanda Allah ya bawa takara misali a jam'iyyar adawa, za a tsaya sauran su bi bayansa. Domin na ji jawaban Peter Obi, na ji jawaban Amaechi, na ji jawaban Kwankwaso. Shi Kwankwaso ya shiga ADC ne saboda yana so ya Peter Obi mataimaki. Ai ba a ɗaukar mataimaki a haka. Ba zai yiwu kawai da na shiga jam'iyya in ce ni mataimaki ba ne. Wa zan yi wa taimakawa? Amma dole ka tsaya ka gwagwarmaya sannan a zaɓi mutum amma ɗan takara, sannan a zaɓe ka matsayin mataimaki. To idan har Peter Obi idan bai ci ɗan takarar shugaban ƙasa ba, idan Peter abin Rotimi Amaechi idan bai ci ba, za su yi zuciya ko su fishi su bar jam'iyyar ADC, kaga an samu matsala. Wannan abin da za su yi zai ƙara taimakawa jam'iyya mai ci ta samu ta kasa ki gaba gwamnati. Wannan shine abin da muke jan hankalin su. Ni na ji daɗin yadda shi Atiku Abubakar ya fito ya ce idan ma bai ci zaɓe ba zai goyi bayan duk wanda ya ci. Saboda haka su ma ya kamata a ce Peter Obi da shi Rotimi Amaechi ko ba su ci primary election ba, su yi haƙuri su taimaka wanda ya ci, a tsaya a yi har haikin nan, ba dan kawai a kori kare daga gindin ɗinya ba. A'a, ɗinyar ma a tabbatar an gyara ta, talaka ya zo ya zauna gindin ɗinyar ya sha ɗinyarsa, amma ba shugabanni su sha ɗinyar ba.
Haka ne. To jama'a masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawar tamu ta kasance a wannan yammaci a wannan fili namu na Ina Muka Dosa, wanda kusan in ce mu kanmu a nan a tattaunawar tamu kusan in ce kowa ya ɗau ɗumi, kowa ya ɗau ɗumi kamar yadda al'ummar gari suka ɗau
Harkar Najeriya, duk lokacin da za ka yi maganar Najeriya sai hankalin, wallahi sai ka ji jinin ka yana neman hau, saboda jin takaicin abin da Allah ya mana arziki a Najeriya. Ba abin da Malam Bello, ba abin da ba mu da shi a Najeriya, amma yau dan Najeriya zama abin tausayi.
Haka yake.
Akwai takaici a harkar.
Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya shiga cikin lamuranmu, Allah ya tsarkake mana zukatanmu, Allah ya dawwamar da mu akan imaninmu da mutuncinmu da kuma addininmu. Insha Allahu. A nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagorar mu Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiya Hajiya Halima Jimro, Da dukkanin abokan aiki na ɓangaren rediyo da talabijin da suka ba da gudunmawa, da kuma bakinmu na yammacin yau, da ke duk ba baki ba ne, 'yan gida ne, tsofaffi gogaggu 'yan jarida wanda suka ba da gudunmawa a fannoni daban-daban na harkar aikin jarida. Ni Gamba Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da kun lokacin in Allah ya kai mu. A huta lafiya.